Ilimi ne ka koya. Yanzu wani yaro ya yi a technology ɗinsu, ya koyi yadda ake hura wuta, maimakon kananzir a rinka zuba ruwa. Haka ne? Maimakon a zuba kananzir, tunda kananzir ya tsada, diesel ya tsada, fetur ya tsada, da haka shi da ruwa ya yi, ya san me ya harhaɗa, kawai ruwa zai zuba kawai, in ya tada wannan abun sai ga wuta tana ci, kuma ruwa ne take ƙaruwa da shi. He can share his knowledge, zai iya yada. Duk da wannan, in kamfanin ashana suka same ka ko kamfanin kaza, za su iya halakar da kai, ko 'yan ƙungiyar masu gawayi. To malam, dan Allah, da a ce muna benefiting da waɗannan technologies da ake muna gwadawa, ma zo mu wulakanta, mu zo mu shiga wulakanci, a ce wai a garin nan a Kano a ce wai buhun gawayi ₦10,000. Ko da yake ni yanzu wannan karatun ma da yake ba ganewa za ku yi ba, dan duk ba mata bane da ku. Da na zo ina magana gawayi ba za ku fahimce ni, amma ni yanzu na ga gawayi yadda ka san wainar kwai ne na gani a hanya. Wallahi tallahi na gaya ma, inda zan yi parking a mota ta a loda mun buhu uku huɗu, sai na yi gaisuwa da godiya da addu'a ta musamman ma. Malam, gawayi sai da ya nemi ya fi ƙarfin masu gida a Kano. 10,000 kuɗin albashin wani gawayi. Ka je ka buɗe shi kuma rabinsa ƙasa ne da duwatsu a cikin matsiyata. Wani ma mutumin banza, wani kututturen itace ya samu ya faskara shi, ya zuba rabi a ciki, ya ƙara gawayi a ciki. Ka ji shi da bala'in nauyi, sai ka je ka tarar da ashe itace ne a ciki, har duwatsu suke zubawa. Amma if to say people are using their technologies wanda ake sharing from social media ɗin nan, ana gwadawa, idan an bada wani experiment ko an bada wani abu, go and try it. A nan garin lokacin da fetur ya mana tsada, muke ta faman wahala, Allah ya sa aka yi through social media muka gani. Wani ya ce, "To ai wannan gas din ya ƙumu makama fetur, ai gas ɗin nan za a iya ɗaukan sa silinda ta gas, sai a jona wa generator kurin a kunna shi ya ta yi." Yanzu haka ina da shi a gidana, in gari ya koke ya zafi sai in ce ku kunna gas ɗin nan kawai. Amma wasu har yanzu ba su gane ba. Mutum ya je ya bada ₦6,000, 5,700 da ɗari kaza, a bashi galan ɗaya na mai. Ka je ka kunna shi awa 2, awa 3, borehole ɗinka ya tsotse shi, yara su ciwon sauro. Amma wannan gas ɗinka 5 kg, in ka je aka cika ma shi a 6,400 da ɗari kaza da sauransu, ka je ka jona wa generator ka, wallahi sai ya share maka wajen sati. Duba, duba, duba saving cost. To Allah ne ya ce sai ka je ka sai fetur ka zuba generator? Kuma ka saba Allah ne shi generator in baka bashi fetur ba ka bashi gas. Ina so ku gane wani abu guda. Kun san wannan technology? Ni da naga ana wannan abun, a tunanina Bature kansa da ya kirkiri generator ba, wallahi ina jin bai san cewa ana iya jona mai silindar gas ya yi aiki ba. Matsiyata da sun sani da sai sun toshe wannan hanyar. Tsabar amfani ne da ilimi, kaga amfani da ƙwaƙwalwa. To malam, irin wannan abun duka ta hanyar social media idan ana sharing, mutane za su yi amfanuwa.